Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Dande ce. Babi na 84. Da fatan ka fahimce ni. Ab'ilal ya ƙure ta da ido inda sabo ya saba. Wannan dai ba shine first time da ke hana shi shigar mata side ba. Har gidanta sanda suna Kano ta hana shi shiga ya haƙura, amma baya jin a wannan karon zai iya haƙura saboda akwai matar shi a side ɗin nata. Da dai bai ɗanɗana ba ne sai ya haƙura, amma yanzu ina. Yana kallon Amma ta juya da niyyar ta buɗe handle ɗin motar ta ta shiga. Ab'ilal da ke binta da ido kamar ya ga sabon abu ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ɗan tsaya mana please Auwal Hu." Hajiya Maryam ta dakata daga buɗe handle ɗin motar ta juyo gare sa, ta zuba masa ido ta haɗa rai kamar bata taɓa dariya ba. Ganin hakan ya sa Ab'ilal shan murya wani haɗa rai mai tattare da alamar tsare gida. "Na ce please Amma tana nan dai ko?" Hajiya Maryam ta kalle shi ta watsar, rainin hankalinsa ya fara sha mata kai. "Ita wa kake magana?" Ab'ilal ya fara shakkar abin da Amma ke masa. Yanzu su gama magana ta ƙara ce masa bata gane ba alhalin ta gane, kawai dai tana so ne ta wahalar da shari'a. "Amma, yarinyar nan mana, ni na ga ban ganta ba a side ɗina, ko dai ta tafi yawon banzanta ne?" Ya ƙarashe maganar murya cike da kishi. Amma ta watsa masa wani irin kallo na rainin hankali, shi ko ya ƙure ta da ido. Amma ta girgiza kai cike da jin zafin yawon banzan da ya danganta Hilwa da shi. Daman cike take da cikinsa, kawai dai ta basar ne. Ta buɗe baki za ta ba shi amsa kawai ta bar shi, saboda maganar da za ta fito daga bakinta ba mai daɗi ba ce. Ta kalle shi sosai irin kallon nan na up and down mai cike da ayar akwai magana, kawai ta juya ta shiga motarta tana mai duba agogon hannunta. Yana daga nan tsaye ya ga ta ja mota, mai gadi ya buɗe mata ƙofar fita daga gidan. Yana kallon motar ta ta fice a gidan, ya tsaya nan ya daskare, yana wasu tunane-tunane. Ya san dai ko da bata bashi amsa ba tana side ɗin nan nata, saboda ya ga bai ga alamun tashin hankali ba a tattare da ita bayan ya tambaye ta ko tana side ɗin nata. Ya juya ya bar gurin, yana kallon ƙofar da za ta sada shi da side ɗin Ammi. Sam ba haka ya so ba. Ya so ya shiga side ɗin Ammi ya ganta da ido biyunsa, amma yana tsoro saboda gudun ƙetarewa umarnin Ammi case, don ya san ta fi shi bala'i. A daddafe ya ƙarasa side ɗinsa, sam ba haka ya so ba. A kan kujerar three-seater ya yada zango sai faman sauke ajiyar zuciya yake yi. Allah ya sani yana azabtuwa ainun, amma ya san zai huce takaicinsa har na wulaƙancin maganar da Amma ta yi masa duk ranar da ya tozali da yarinyar. Kawai jiran shigowarta yake yi. Gani yake yi kamar za ta dawo side ɗin nasa. Ya saki baki yana ta jiran shigowarta har aka yi azahar ya tashi a daddafe, ya yi alwala ya nufi masallaci ya dawo gidan. Ƙwayar idonsa na kan side ɗin Ammi. Wani irin farin ciki yake ji a ransa in yana kallon side ɗin, akasin da da yake jin kamar zai mutu in ya kalli side ɗin. Yana tafe yana waiwayen side ɗin nata, da haka har ya isa side ɗinsa ya koma ya kwanta inda ya tashi. Sai yanzu yake jin yunwar da ke cin cikinsa tana ta ƙara ƙaruwa, amma sam ba ta damunsa. Shi da zai same ta ma ai ya haƙura da cin abincin kwata-kwata, don ta fi masa abincin. Yana kwance yana tunaninta har la'asar ta zo ta shuɗe, ya tashi ya ƙara yin alwala ya nufi masallaci, ya bi sallar la'asar ɗin a jam'i suka idar, ya dawo gidan. A wannan karon ma ƙwayar idonsa na kan side ɗin Ammi, har yana ma neman cin karo, kana ya shiga hayyacinsa ya koma kallon gabansa, amma yana yi yana waiwaye. Har ya ƙarasa side ɗinsa ya ƙara komawa kan kujerar three-seater ya kwanta, kawai jiran shigowarta yake yi. Har ya fara jin haushi saboda ya ga jimawarta a side ɗin Ammi, bayan a can ta kwana ta tashi. A maimakon tun ƙarfe 10 ta dawo side ɗin amma har la'asar ita ce shiru. Takaici da zallar haushi suka rufe sa, kawai jiran shigowarta yake yi, ya lafta mata manya-manyan rashin mutunci. Yau ya yi alƙawarin sai ya yi mata warning ɗin kar ta ƙara fita a side ɗin ba tare da izininsa ba, ko side ɗin Amma sai ya hana ta zuwa, saboda ya san iskanci ne ke kai ta ba abin arziki ba, tunda har ma yawo Amma ke barinta tana zuwa. Washegari ya shirya domin ya wuce Kano. Ya tsuguna ya gaida Ammi, ta amsa ba yabo ba fallasa tana mai kare masa kallo ta gefen ido. "Auwal Hub, zan je Kano yin wani aiki ne, ki min addu'a," ya faɗi still yana tsugunne ƙasan ƙafafuwanta, tunda ya gaida ta bai ɗago ba. Amma ta ce, "Allah ya tsare, Allah ya yi wa rayuwa albarka." Ya amsa da amin haɗi da miƙewa ya nufi motarsa. Amma kuma ta juya tana ƙoƙarin buɗe tata motar ta shiga. Hilwa ta fito a guje daga side ɗin Amma tana faɗin, "Amma, kin manta da wayarki." Dukkaninsu suka juyo, Ab'ilal da Ammi. Ab'ilal ya riga Amma juyowa saboda daɗin muryarta da ya doke sa har cikin ramin zuciyarsa ya ji muryar tata. Ya ƙure ta da ido yayin da take tahowa cikin sassarfa ƙafafuwanta babu ko takalmi, ba ɗankwali. Sumar nan tata ta zubo har wurin ƙirjinta, saura ƙiris ta lulluɓe breast ɗinta.
Sanye take da rigar barci mai santsi iya gwiwa, duk rigar ta bi ta kwanta a jikinta, ta bayyana saman ƙirjinta, yayin da hannun rigar ke ta barazanar faɗuwa tana maida ta da kafaɗarta. Ba ƙaramin amsar ta kalar rigar ta yi ba, mai roɗi-roɗi, duk da ba ta da gidan breast amma hakan bai hana shi ganin breast ɗin nata ba. Har wani kyau wani yawu ya haɗiya. Hilwa ta ƙaraso ta ba wa Ammu wayar tata cikin ladabi ba tare da ta ankare da shi ba, shi ko sai wani ƙara ƙure ta da ido yake yi, gani ya ta ƙara masa ƙiba ga. Ammi ta miƙo hannu ta amsa wayar haɗi da sakar mata murmushi ta ce, "Af, na ma manta da ita wallahi, na gode darling, ki tabbatar kun yi breakfast da wuri. Please kar ku azabtar da kanku da yunwa, kin ji baby me?" Cike da jin daɗin kulawar Amma gare ta ta amsa da "To Ammi, Allah ya tsare ki ya sa ki dawo lafiya." Amma ta amsa da amin tana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ta ta shiga. Hilwa ta ƙarasa ta buɗe mata ta shiga. Zuciya fal jin daɗin duk Amma tana ankare da Abilar irin kallon da yake yi wa Hilwa, amma ta basar kamar ma bata gani ba. Hilwa ta mayar da murfin motar ta rufe. Ammi ta yi ƙasa da gilashinta, ƙwayar idonta na kan Hilwa wacce ita kanta ke kasa sam bata taɓa yadda su haɗa ido da Ammi. Tarbiyyar yarinyar na ɗaurewa Ammi kai a wasu lokutan. Kullum zuciyar Amma cike take da son sanin wace ce yarinyar, da tunane-tunane take kwana take tashi akan yarinyar. "Maza ki koma side ɗina, kin ji ko? Ba na son kina fitowa haka nan ba mayafi harabar gidan nan. Ke fa matar aure ce, ki rinƙa suturta al'aurarki, kin ji ko?" Hilwa ta ɗaga mata kai alamar to. Abilar da ke nesa da su bai jin me suke cewa, kawai dai ya ga ta ɗaga kai, dan shi ita ya ƙure da ido, bai ankare ba ma da shigewar Amma cikin motar saboda kaf hankalinsa Hilwa ta ɗauke. Amma ta ja motar ta fice a gidan tana making call. Hilwa ta juya da niyyar ta koma side ɗin Amma ƙwayar idonta ta sauka a kansa. Nan idanuwansu suka sarƙe cikin na juna. Wani irin shocking mai haɗe da wuta masu ƙarfi suka kawo wa idanuwansu ziyara. Da hanzari ta ɗauke idanuwanta a cikin nasa, har wani irin haske ta gani a ƙwayar idonta da ta haɗa ido da shi haka shi ma. Sai da ya ji mafiyin abin da ta ji da suka haɗa ido, ya ci gaba da kallon surar jikinta. Sai satar kallonsa take yi, ba ƙaramin kyau take yi mata ba. A kullum in yayi wannan shigar tasa yana tsananin burge ta. Daman a duniya tana mugun son ta ga namiji ya sa manyan kaya. A mazan da ta taɓa gani a duniya da manyan kaya ba ta taɓa ganin wanda manyan kaya ke yi wa kyau kamar shi ba. Duk ya fi mazan duniya kyau a manyan kaya. Duk da bata taɓa ganinsa da ƙananun kaya ba, amma ta san manyan kayan sai sun fi yi masa kyau akan ƙananun kayan. Tana sha'awar ta gansa da ƙananun kaya. Tana satar kallonsa tana jin wani irin daɗi a ranta ta idasa shigewa side ɗin Ammi. Ba ta san me yasa ba, duk abin da zai mata a duniyar nan ba ta iya jin haushinsa na lokaci mai tsawo, sai ta ji duk ta mance da komai na cin mutuncin da ya yi mata, gani ma take yi kamar bai taɓa yi mata wani cin mutunci ba a duniya. Ba ta taɓa jin yanayin da take ji akan guy ɗin ba akan wani, duk da ta san menene so, amma a kansa ta gaza tantance sonsa take yi ne ko kuwa burge ta yake yi, ta gaza ganewa, saboda launin da ya samu matsuguni a zuciyarta daban ne, ba irin wanda ta saba shiga ba. Tana gama shigewa side ɗin ya jingina bayansa da jikin motarsa, yana mai ƙara jin hankalinsa na tashi. Bai ga laifin nata ba sai da ya daina ganinta, amma da ganinta ya hana shi ya gano laifin. Tunda ya ɗora ƙwayar idonsa a kan jikinta duk ya bi ya rikita sa. Shi fa in dai yana ganin surar jikinta to bai iya tuna komai sai surar jikin nata. In ma wani abun ne ya faru, sai daga baya in ya dawo hankalinsa yake iya tunawa. Ya kai minti 10 a tsaye sai gizo take yi masa. Yadda ya ganta da rigar nan kyawun shi a ce yadda yake a buƙacen nan suna a tare. Da ya ganta kawai tunawa ya da yadda ya ta mammatsa jikinta. Shi fa yanzu haka inda a ce in ya fasa zuwa Kanon nan za a baje masa ita, wallahi da ya fasa tafiyar ma baki ɗaya ya haƙura. Ya kai minti 20 a cikin motar yana ta aikin tunani, abin da bai san ta yaya zai yi ya samu ba, kana ya iya tayar da motar tasa ya fice a gidan. Ita kanta motar a hankali yake janta, kamar yadda shi kanshi yake slow kamar ɗan shaye-shayen da ya ɗauki wanda ya fi ƙarfinsa. Motar tasa sai slow take yi saboda bai da wani ƙarfin da zai fige ta, kamar yadda ya saba figar ta a titi yana shira da gudu, kamar mai shirin barin garin. Yau ba wannan ƙarfin, ko in ce ba wannan kwanciyar hankalin. Kusan awanni 4 ya yi a hanyar Kaduna to Kano, saboda bai jin daɗin walwalarsa, abin da bai fiye awa 2.5 ba amma shi ne ya awanni 4. Ya isa gidansa ya yi wanka ya sa kukunsa ya haɗa masa abinci mara nauyi, a daddafe ya iya cin kaɗan, duk jiki babu daɗi sha'awa na addabarsa.
Duk ya bi ya ƙara birkicewa saboda ƙara tozali da ya yi da ita. A daddafe ya iya kwana 7 a garin Kano, ayyukan nasa ma bai yi wasu a natse ba, shi dai gashi nan gashi nan ne dai kawai. Sai aikin tunanin a nan ya fi afki. A daddafe ya idasa kwana 10 a garin Kadunar. Ba tare da ya gama aikin da ya kawo shi ba ya fara tunanin barin garin. Yana ofis ɗinsa kamar an tsunkule shi, ya tashi ya zari key ɗinsa, ko system ɗin kanshi bai rufe ba ya fice a ofis ɗin. Ƙarfe 2 ya figi motarsa daga ma'aikatar tasa zuwa Kaduna. Wannan karon ba wasa a driving ɗin nasa, da gudu ya danna motar tasa kan titin da zai kai shi Kaduna daga Kano. Ya kusa shigowa Kedi sallar la'asar ta gabato, ya tsaya ya yi ta a masallaci, kana ya ci gaba da tafiya. Zuciya fal kewarta. Ba ƙaramin kewar yarinyar ya yi ba, ya matuƙar azabtuwa iya azabtuwa a kwana 10 ɗin. A ƙarshe ma ya zo yana so ko ganinta ma ya yi ya ji daɗi, ba ma tunaninta ba, shi ya ma sa ta a ido ya ji daɗi. To masu saurare, wannan kukan naki na ƙaƙala, Allah ya shirya. Dai ta ga ina karatu ta dinga ƙwaƙulo muku kuka kenan kala-kala.